Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana daga Kano. Najeriya, Nijar, Najeriya, Nijar, Najeriya, Nijar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan jan kunnen gaba ɗaya both side da Nijar da Najeriya nake wa. Be careful, in ji Bature. Mu shiga taitayinmu gaba ɗayan ƙasar nan Najeriya da Nijar. Kun ga yanzu ana ta yaƙin baka tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan su faɗa, wasu su faɗi alheri, wasu su faɗi makamancin haka, wasu su faɗi aibu. Wannan su zagi wannan, wannan su zagi wannan. To billahi allazi la ilaha illa huwa. Yaƙin nan da ake magana ko da ake cewa a raba ɗin ko makamancin haka, ji kawai muke yi. Allah ya kiyaye, kada Allah ya kawo ranar da za a gwabza. Saboda duk wanda suke wannan surutun, suke wannan shirman, ba su san illar abin ba. Ka duba North Korea da South Korea, shekara nawa babu zaman lafiya. Ka duba Sudan ta Gabas da Sudan ta Kudu, shekara nawa babu zaman lafiya. Ballantana Nijar da Najeriya, abin da Yahudawa wa'annan masu jajayen kunnen suke buƙata kenan. Wallahi tun ran da aka karɓi mulki a Nijar aka kori Faransawa, ni Ibrahim Sinana wallahi sai da na gaya abokina, na ce Faransa ba za ta bar Nijar ta zauna lafiya ba. Duk ƙasar da suka a Afirka da suka kori Faransa, wallahi ba za su zauna lafiya ba, sai dai in Allah ya kiyaye su. Saboda duk wa'annan super power ɗin ƙasar nan na duniya, Faransa, America, Ingila, Rasha, babu mummunar ƙasa 'yar baƙin ciki, munafukar ƙasa irin Faransa. Yau tana ganin 'yar cikinta ta yi tutsu, ta ce ba ta santa. Kana ba zamanin za ta zauna lafiya, za ta bar su haka? Mu kuma ku 'yan Nijar, ku yi wa Najeriya adalci, ina nufin 'yan arewacin Najeriya adalci. Kun san yau shugaban ƙasar Najeriya da ɗan arewa ne, duk wannan abubuwan ba za a yi shi ba. Kuma inda za ku yi mana adalci, Nijar, wasunku suna zuwa Najeriya, sun san yadda 'yan arewa suke a Najeriya. Allah ne kawai yake kwata arewa ba don komai ba saboda yawansu. Amma yawanci ƙabilun nan, yawanci wallahi ba sa ƙaunar Bahaushe. Yanzu ba ga buƙatarsa ta biya ba, buƙatarsa tana so ta biya, suna so su haddasa arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ya zama ba a ga maciji. Kun ga ku 'yan arewa na Najeriya kun shiga uku, ba mu da mafaka kenan. Dama idan muka ana hayya hayya hayya, rabin 'yan Najeriya su koma can, can ana hayya hayya, rabin su shigo arewa. To yanzu kun ga abin da yake faruwa, wata maƙarƙashiya da ake so a yi. Amma mai hankali, mai ilimi shi zai gane abin da nake nufi, shi zai gane wannan karatun da nake nufi. Billahi allazi la ilaha illa. Amma ban sani ba ko masu ilimi a cikin mu da Nijar da Najeriya za su gane inda magana ta take fita. Abun fa gaba ɗaya fa ba wani abu ake so a yi ba fa, arewa kawai ake so a dagwalgwala. Tunda duk wannan ibtila'in da bala'in da arewa take ciki, kuna jin 'yan kudancin Najeriya suna tausaya mana? Kuna yanda muke fitowa muna ɓaɓatu, kuna jin suna fitowa suna ɓaɓatu? Wani mawaƙi fa aka kashe, Mohbad, gaba ɗaya sai da Lagos ta ɗauka. Amma ka duba yadda ake mana kisan kiyashi a arewa, ba wani wanda ya damu da mu. Yanzu kuma gashi ana so a yi mana wani kisan mummuke wanda mu ba mu gane shi ba.
Ana so a haɗa Nijar da arewacin Najeriya faɗa, tunda yanzu ko da faɗan nan abin Allah ya kiyaye ya hargitse, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ruwan kudu, inda zai shafa arewacin Najeriya. Yanzu da me zamu ji? Da ibtila'i na Boko Haram, koko na kidnapping, koko na bandit? To ga 'yan uwanmu nan wanda muke 'yan uwa, 'yan uwa intimacy haka muna kula da su, ana nema a warware alaƙar mu tsakanin mu da su. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan arewacin Najeriya ya kula ya iya bakinsa. Mu daina ganin laifin wannan makociyar tamu. Ku kula da kisan mummuken da ake so a yi mana. Ku kula. Amma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sunan musori, sunan musori. Sannan su ina so in yi amfani da wannan dama, duk da dai na san cewa mu ba mu isa mu gaya wa Rarara ba. Na ga maganganun da kai akan shugaban ƙasar Nijar. Wallahi ka gaggauta janye kalamanka, ka bada haƙuri, dan kalamanka sun yi tsauri. Kuma ita fura da kake ganinta, duk yanda aka dama ta haka za a sha ta. In ba za ka iya sha ba, ka haƙura. Maganan mulki irin ta wannan maganan mulki, wallahi tallahi ba naka bane. Wannan maganganu da ka faɗa akan Janar Tchiani, wallahi ba ƙaramin kuskure kai ba. Rarara, masoyinka ne zai gaya ma gaskiya, amma wallahi tallahi ka yi haƙuri, ka gaggauta janye kalamanka, kuma ka nemi yafiyar wannan shugaba na wannan ƙasa. Jama'arsu suna son su, jama'ar ƙasar suna son sa, jama'ar da ake mulka suna son kayansa a haka. Wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da kaiwa wannan shugaban ƙasar Nijar, Rarara, kai mawaƙi ne, ka gaggauta janye kalamanka, ka je ka nemi yafiyar wannan bawan Allah. Mu maganganunmu ba akan wannan muke ba. Duk wanda zai ce yau arewacin Najeriya ga halin da ake ciki, ga irin kama karyar da ake mana, ga irin san zuciyar da ake mana, kowa ya ga mulkin Najeriya ya san akwai ƙabilanci a ciki. Kowa ya ga mulkin Najeriya ya san akwai ƙabilanci a ciki. Duk wani ɗan arewa da zai fito ya ce wai wannan mulki na Najeriya daidai ne ko yana goyon bayan wannan shugabanci na yanzu, to amma ɗaya daga cikinsu ne, amma daman can karen farautarsu ne. Amma duk wani ɗan Najeriya ya san cewa wannan mulkin da ake ciki, in dai ɗan arewacin Najeriya ne kai, ya san sunan ka sori. Rarara, ka fito kana zagin shugaba, shugaba guda na wata alƙarya guda, kana ƙasƙantar da shi. Gaskiya, magana gaskiya, baban Khalifa, kayi kuskure. Shawarar da zan baka, ka janye kalamanka, ka bashi haƙuri, ka ba su haƙuri. Amma kalamanka sun yi tsauri da yawa, wallahi sun yi tsauri da yawa. Ba kai ba gwamna ba, kai ba ɗan majalisa ba, kai ba kowa ba, kawai just mawaƙi ne kai na 'yan siyasa, ka fito kana irin wannan maganganun. To Allah ya kiyaye. Ka ringa neman wa kanka mafita mafi alkhairi. Wallahi tallahi, duk wanda zai ga cewa yes, kai daidai, yana wani ma, wallahi tallahi, wallahi ƙarya yake. To ni abin da zan ƙarshe magana ta, 'yan Nijar, ko kuma in ce jama'an Nijar, ku tsaya ku duba da idon basira. Wannan abin da ake so a haɗa mu da ku, ku tsaya ku duba, mu duk da mu da ku duk 'yan arewa ne. Ana so a ƙulla wata maƙarƙashiya ne ga arewa, don komai ba, arewacin Najeriya ake so a ɗaure, a yi wa ɗaurin nan ɗaurin minti, sama sama ƙulli, ƙasa ƙulli, mu kuma mu rasa inda za mu sa kanmu. Amma wallahi billahi lazi, kai ku daga gani, ku daga ganin yadda ake mulki a Najeriya, in dai mutum mai fasaha ne, ya san inda mulkin ya nufa, kuma ya san inda wasan ya tafi. Shawara ta ta ƙarshe, shugaba Tchiani, ka duba, kar ka ga laifin 'yan arewa, ka yi haƙuri. Kai ka san kanka a matsayinka na shugaba, ka san komai ba daidai yake tafiya ba. Mu ci gaba da addu'a, a yi haƙuri da abin da yake faruwa. Zan dawo kashi na biyu in Allah ya yarda, zan ci gaba da.